الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل تيمية الدمشقي. A yau insha Allah za mu yi darasi na 12, kuma za mu tashi inda Shaykhul Islam Taimiyya ke cewa wa qawluhu qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bi ghayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Wato ci gaba da bayani akan ayoyi da suke bayani akan siffofin Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji ta'ala a cikin suratul Araf ya ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama harrama rabbi alfawahish, Ubangiji na ya hana ko ya haramta alfasha. Abinda ake cewa alfasha shine aikin da muninsa ya kai kololuwa, mummunan aiki kamar zina, kamar luwaɗi. Shi yasa zina Ubangiji ta'ala ya ce masa alfasha, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kaga alfasha ne. Ko kuma auren matar baba, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya haramta dukkan wasu abubuwa na alfasha, munanan ayyuka, ma zahara minha, wanda yake na zahiri, wa ma batan, da wanda yake baɗini. Wato ko a zahiri za a yi ko a baɗini, Ubangiji ta'ala ya haramta. Wal ithma, kuma ya haramta zunubi, shine duk wani laifi ko da ba alfasha ba ne, inda Ubangiji ta'ala ya haramta shi ko ya hana shi, to Ubangiji ta'ala ya haramta shi, bai yadda ka yi shi ba. Wal baghy bi ghairi al haqq, Allah ta'ala ya haramta zalunci ba tare da haƙƙi ba. Wato ya haramta dukkan zalunci gaba ɗaya, domin kowane zalunci ba da haƙƙi ake yin sa ba. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, haka Allah ta'ala ya haramta ku yi masa shirka, ku yi wa Allah ta'ala shirka ma lam yunazzil bihi sultanan, abin da bai saukar da dalili a kansa ba. Shirka Ubangiji ta'ala ya haramta ta, babu hujja a kanta. Duk wanda yake shirka to yana yi ne ba tare da dalili ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, da kuma ku danganta wa Allah wata magana wanda ba ku san ya faɗe ta ba. Allah bai faɗa ba ku ce ya ce, shi ma haramun ne. To wannan ayan ta haramta mana abubuwa da yawa. Na farko alfasha na zahiri da baɗini, sannan da dukkan sauran ayyuka na sabon Allah, Ubangiji ta'ala baya son su kuma ya hana a yi su. To sannan sai ce wal baghy bi ghairi haqq, da kuma zalunci. Sai Allah ta'ala ce bi ghairi haqqi, ba tare da haƙƙi ba. To kada wani tamanin akwai wani zalunci da yake da haƙƙi. Ayan ba tana nuna zalunci ya kasu kashi biyu ba ne, akwai zalunci mai haƙƙi da mara haƙƙi. A'a, duk inda kaga zalunci to ba tare da haƙƙi ba ne aka yi shi. Idan kai wani ƙwace kaga babu haƙƙi ka masa, ko ka masa sata babu haƙƙi. So babu wani zalunci da za a ce wannan zaluncin da haƙƙi aka yi shi. Dama zalunci ba a yin sa sai ba tare da haƙƙi ba. To shi yasa irin wannan siffa ma ne suka ce mata siffa kashifa. Wato Allah ya haramta zalunci da ya ce bin ghairi haƙƙin, kuma ba tare da haƙƙi ake zaluncin ba. To dukkan nau'i na zalunci haramun ne, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta shi, kuma idan baka bar shi ba tun a nan duniya zaka ga mummunan sakamako. Kamar yadda ya zo a hadisi, ithnani yu'ajjiluhum Allah albaghi wa huququl walidain. Abubuwa guda biyu ana faɗan sakamakon su tun a nan duniya. Tun a nan duniya Ubangiji subhanahu wata'ala wato yana gaggauta sakamakon su, shine sabawa iyaye da zalunci. Duk wanda yake azalimi ne tun a nan duniya zai ga zalunci, zai ga sakamakon zaluncinsa. Ubangiji ta'ala zai kama shi ko ya jarrabe shi da wani azzalumi, wato dan uwansa, shi ma ya ɗanɗana masa kuɗansa ya zalunce shi. Wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha wala zalimun illa sayubla bi zalim. Duk wani taimako, taimakon Allah yana sama da shi. Duk wani ƙarfi, ƙarfin Allah yana sama da shi. Babu wani azzalumi face an zalunce shi da azzalumi dan uwansa. Saboda haka tun a nan duniya Allah yake nuna sakamako na zalunci. Rayuwar ba za ta yi albarka ba. Sai ce wa an tushriku billah, shine muhallu shahid. Allah ya haramta a masa shirka. Kaga wannan ayan tana koyar da kore shirka, ma'ana Allah ta'ala wahdahu ne la sharika lahu.
Shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, bai yadda a masa shirka da wani ba, kuma komin matsayin wannan ɗin. Ko la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, ko da mala'ika ne ko da annabin Allah ne, ba a yadda a haɗa bautan Allah da shi ba. Ana bauta Allah, ana bauta wannan abun, ballantana wani waliyi ko wani shehi ko wani mutum daban ko wani abu daban na itace ko dutse ko makamancin wannan. Ubangiji ta'ala ya haramta zalunci. To sai Allah ta'ala ya ce wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan, abin da bai saukar da hujja a kansa ba. To dama duk wani shirka babu dalili a kansa. Duk wanda kaga yake bautan wani Ubangiji ta'ala, to ba akan hujja yake ba, akan barna ne. Allah ta'ala shine kaɗai ya cancanci a bauta masa. Amma duk wanda ba Ubangiji ta'ala ba, to in an bauta masa akan barna ake bauta masa. Ma anzalallahu biha min sultan, duk abubuwan bautan na Allah bai saukar da hujja a bauta musu ba, babu dalili a kansu. Shi yasa Allah ta'ala ce afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idan qismatun biza. Da Lata da Uzza da Manata da sauran dukkan gumaka, Ubangiji ta ala dunkule sai ce in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultani. Duk sunaye ne kuka ambace su, kuke bauta musu. Allah bai saukar da hujja akan cewa a bauta musu ba, babu dalili a kansa. To wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lam, kuma Allah haramta ku masa ƙarya, wato ka kirkiri magana ka ce Allah ne ya faɗe ta kuma Allah bai faɗa ba. Ka kirkiri ƙarya ka danganta wa Allah, shine ma'anan alqawlu ala Allah, ka ce Allah ya ce kuma bai ce ba. Baka da ilimi akan wannan, baka da hujja akan cewa Allah ne ya faɗa, ka ce Allah ya faɗa. To masu yi wa Allah ta'ala ƙarya suna aikata haramun kuma suna cikin haɗari. Wannan ko a shirka ne mutum ya ce ai Allah ne ya izini a yi bauta wannan gunkin, kamar yadda mushrikai suke yi. Ko kuma haka kawai ka yanki duron ka ce ai Allah ya ce kaza, Allah ya haramta wannan ko ya halatta wannan. Idan kai haka ka kirkiri ƙarya ka danganta wa Allah. Ba za ka ce abu kaza haramun ba sai kana da hujja. Ba za ka ce halal ba sai in kana da hujja. Idan baka da hujja ka faɗa, to kaman kayi wa Allah ta'ala ƙarya ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kar ku dinga faɗan wannan halal wannan haram, abin da harshenka ya ƙawata maka ko zuciyanka ta ƙawata maka. Ubangiji ta'ala ya ce in kun haka kun ƙirƙiri ƙarya kun danganta mata, kaman kun ce ya ce ne kuma bai ce ba. Kuma dukkan mai ƙirƙiran ƙarya ya danganta Ubangiji ta'ala ba zai samu rabo ba gobe kiyama. To Ubangiji ta'ala ya tanadi narko na azaba da zai yi wa dukkan wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta masa, kamar yadda ya zo a cikin suratul Zumar. Allah ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwa lil mutakabbirin. Ranar alkiyama zaka ga wanda suka yi wa Allah ƙarya fiskokinsu sun yi baki baki kirin, zaka ga fiskokinsu ranar alkiyama. Ubangiji ta'ala ya ce wutar jahannama ita ce makoman masu girman kai, masu yi wa Allah ta'ala ƙarya. To ƙaryan da tafi kowace muni shine ka ƙirƙiri ƙarya ka danganta wa Ubangiji subhanahu wataala, ka ce Allah ya ce kuma bai faɗa ba. Wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Shi yasa ranar alƙiyama mai yin ta daban zai zo fiskansa baƙaƙƙirin za ta bayyana a ranar alƙiyama. To daga nan kuma sai ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce manzon sama ya ce kuma alhalin bai ce ba. Shi yasa manzon sama ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan, ya ƙirƙiri ƙarya ya ce na ce kuma ban ce ba, ya tanadi wurin zamansa a wutar jahannama. So da ka ƙarya wa manzon sama ba daidai ne da ƙarya wa wani ma. Ƙarya gaba ɗayanta haramun ne kuma hanya ce ta zuwa wutar jahannama. Amma ƙaryan da tafi muni yi wa Allah ƙarya ko yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, domin wannan zai shafi addini gaba ɗaya, zai rusa abubuwa da yawa a cikin addinin musulunci. To Ubangiji ta'ala ya haramta wannan. Sai ce wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, ar-rahmanu 'alal arshi stawa, suratu Taha. Ar-rahmanu, Ubangiji ta'ala mai rahama, alal arshi stawa, ya ɗaukaka a sama al'arshinsa. Istawa ma'anarsa ya ɗaukaka, ya daidaita, ya tabbata a saman al'arshinsa.
Ar-Rahmanu alal arshi stawa, wannan yana tana daga cikin ayoyi guda bakwai, ko ɗaya ne daga cikin ayoyi guda bakwai wanda Ubangiji ta'ala ya siffanta kansa a cikinsu da cewa yana saman al'arshinsa, yana saman al'arshinsa. Kuma daidaitan da ya a saman al'arshinsa ko ɗaukakan da ya saman al'arshinsa, istiwa'an ne ya liƙu bi jalalihi wa azmati, wanda ya daidai da girmansa da darajansa. Shi yasa abun nan Ibn Abi Zaid, Muhammad bin Abi Zaid Al-Qayrawani, a cikin risala yake cewa wa annahu fawqa arshil majidi bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmi. Kuma ya ce istiwa'an yaliqu bihi wa annahu istawa ala al-arshi istiwa'an yaliqu bihi. Allah yana daidaita akan al'arshi, yana sama al'arshin sa, ya daidaita akan al'arshi irin daidaitan da ta dace da shi. To idan an ce Allah ta'ala yana sama al'arshin sa, kar ka hararo kamar yadda sarki yake saman gadonsa, ba haka ba ne. Domin al'arshi a harshen larabci shine as-sarir, sarirul mulk, gado na mulki. To idan ka hango sarki wanda yake kan gadonsa na mulki, to za ka samu yana zaune akan gadon ne, kuma gadon ma ya fi shi. To ba haka ne Ubangiji ta'ala yake ba, ba yana zaune akan al'arshi ba ne, kuma al'arshin ma bai isa ya ɗauke shi ba don ya fi al'arshin girma. Yana saman al'arshin ne gaba ɗaya, ya daidaita a samansa irin daidaitan da ya dace da shi. Ba mu san wani iri ba ne, ba mu san wani iri ba ne, amma tun da ya gaya mana mun yi imani da hakan ne, mun yi imani da wannan. Wani mutum ya tambayi Imam Malik, ya ce Malik, Ubangiji ta'ala ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita a saman al'arshi, kaifa stawa? Ya ce to ya daidaita? Imam Malik ya masa misali ko ya kwatanta masa. Sai Imam Malik ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'ah. Cewa Allah ya daidaita a sama al'arshinsa, ai kowa sani, duk wanda ya san larabci ma'anansa ya ɗaukaka a sama al'arshinsa. Amma ya yayi daidaitan, ta ya daidaiton san yayi, ko yanda ya ɗaukaka a sama al'arshinsa ya abun yake, ya ce wannan ba wanda ya sani. Kuma kai imani cewa ya daidaita a sama al'arshinsa wannan wajibi ne. Sannan ka tambaya kuma ya ya daidaita a sama al'arshinsa, ya ce bidi'a ne. Don sahabbai ba su tambayi manzo Allah sallallahu alaihi ba, tabi'ai ba su tambayi sahabbai ba, tabi'u tabi'ina ba su tambayi tabi'ai ba. Ta ya wani zai zo yana tambaya? Abin da ya zama wajibi shine kai imani da shi a haka, amin ruha kama ja'at bila kaif. Ka yadda kai imani da hakan, amma baka san ya yanayin yadda abun yake ba. In kai haka shine ka kuɓuta. Imam Malik ya ce kai wannan ina ganin daga Iraki ya zo, dan fitina ne, ku fitar da shi daga majalisina. Ya sa aka fit da shi. Don galibi fitintunu daga can wajen Iraki suka dinga zuwa. Duk wata bidi'a za ka samu galibinta ta wurin Iraki take zuwa. Babu wata bidi'a ƙwaya ɗaya da ta tsiro a cikin garin Madina, ko guda ɗaya, sai da taho daga wajen ƙasan Iraki, su Busra da sauransu, su Kufa. Ya ce to wannan ina ganin fitinanne ne, kila daga Iraki yake, a fidda shi daga wannan majalisin namu. Aka fitar da shi don yana neman ya kawo wani shubuha, wasu shakka-shakka a wajen imani da Alkur'ani. To wannan su ne bidiyoyin da aka fara kirkirowa a shari'ar musulunci ko a cikin aƙida. To wasu kuma suka zo suka rungume su, suka kama tafiya a haka, har wasu suka canja fassaran istawa ɗin. Maimakon Allah ya daidaita a saman al'arshi, sai suka ce wai Allah ya rinjayi al'arshinsa. Ba za ka ce yana sama al'arshinsa ba. Sai suka canja masa fassara, suka ce in ka ce yana sama al'arshinsa kamar ka kwatanta shi da mutum ne. To kaga sun manta da laysa kamithlihi shay'un, shi Allah ba wani abu irinsa ai, saboda haka siffofinsa ba irin na 'yan adam ba ne. To sai suke son su canja ma'anan, sai suka ce wai Allah ya rinjayi al'arshinsa. Har suka kirkiro wani baiti wanda Akhdal ya kirkiro shi, wanda an yi shi a zamanin Banu Umayya, mawaki ne da yake yabon sarakunan Banu Umayya, ba a zamanin jahiliya yake ba. Sai kera musu wani baiti wanda zai daidai da ma'anansu. Yace qad istawa bishrun ala al-iraqi min ghairi sayfin wa damin mihraqi. Wai Bishiru ya rinjayi Iraqi, qad istawa bishrun ala al-iraqi, ya mallaki Iraqi ba tare da takobi ba, ba tare da an da jini ba. Sai aka yi raddi wa cewa baitin kirkiransa aka yi don ya dace a fassara istawa din da ma'anan wancan ma'anan da suke nufi na cewa ya rinjayi Iraki. Sannan kuma Sheikh Sami Taimiyya ya ce a tarihi ma ba a taɓa samun wani sarki da ya mallaki Iraki sunansa Bishiru ba. Ƙarya ne ma cewa Bishiru ma ya mallaki Iraki ma Babu a tarihi. To kaga baitin duk ya zama ƙarya kawai kenan. To shi yasa alamiyan sai ke cewa wailul liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idza istadalla yaqulu qala al-akhdalu. Azaba ta tabbata ga wanda ya jefar da alqur'ani, zai kawo dalili ya ce akhdal ya ce, kuma akhdal din ba nasare ne ma fa, ba musulmi ba ne, ba nasare ne. Za ka bar maganar Allah ka ɗauko maganar wani ba nasare, wani maƙiyin Allah, ka zo kana kafa dalili ita, ka ce ita za ta fassara maka aƙida ko za ta nuna maka ga fassara alƙur'ani. Amma inda waƙe ne irin na zamanin jahiliya kafin zuwan alƙur'ani, shikenan za su iya fassara ƙur'ani, don dama ba su san ƙur'ani ba, ballantana su ƙirƙiro wani abu wanda zai canja ma'anan alƙur'ani. To ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita a sama al'arshin sa. Wannan yana nuna Allah yana saman al'arshin sa. To al'arshin kuma ina yake? Al'arshin yana saman samman bakwai, yana saman samman bakwai gaba ɗaya, kamar yadda ya zo a hadisi: al'arshu fawqa al-ma'i wallahu fawqa al'arshi wa huwa ya'lamu ma antum alayhi. Al'arshi ma yana saman ruwa ne, in kauce samman bakwai din ma akwai ruwa, al'arshin yana saman ruwa. Yace amma Allah ta'ala kuma yana saman al'arshin, kuma ya san abinda wato ainihin ya san halin da kuke ciki, ya san halin da kuke ciki. Abdullahi bin Abba ya ce sammai guda bakwai gaba ɗaya da za a jefa su akan kursiyi kawai, wasiya kursiyuhu samawati wal ard, kursiyi kawai, kujeran mulkin Ubangiji ta'ala wanda bata kai al'arshi ba, da za a jefa samman bakwai akan kujeran, da kaman ka jefa zobe ne a cikin jeji tazaran yanda kursiyin ya fi sammai da ƙasai girma, kamar yadda Allah ta'ala ya bayani. To in ka ɗauki kursiyin kuma ka jefa shi a al'arshi, kaman ka jefa zobe ne a daji shi ma. To Allah ko ya fi al'arshin girma. Wal arshu la yarifu qadrahu illa Allah, ba wanda ya san girman al'arshi sai Ubangiji ta'ala. To Allah kuma ya fi al'arshi. To kaga baka isa in ka san darajar Ubangiji ta'ala, to bara ka ce ma yana cikin halittansa nan, a cikin halittansa, cikin ɗakinka, cikin ofis ɗinka, cikin masallacinka da sauransu, ba ka san girman Allah ba ne. Duk wanda ya haka, wa ma qadarullah haka qadri. Sannan kuma ba za ka ce Allah yana zaune akan al'arshinsa ba, ina, ya fi ƙarfin al'arshin. Al'arshi bai isa ya ɗauke shi ba. So da ka yana saman al'arshin ne gaba ɗaya. Wa rabbul arshi fawqa al'arshi lakin bila wasfi tamakkuni wattisali. Ubangijin al'arshi yana saman al'arshi, amma ba tare ka siffanta ga yanayin yadda yake a saman al'arshin ba, in ji mai Badawal Amani. Amma dole ka yi imani da wannan, ba kai saka siffanta yanayin yadda yake a saman al'arshin sama ba, kamar yadda kake a saman gadonka ko kujeranka ba, ko sarki yake saman gadonsa ko kujeransa ba. Allah yana saman su kuma ya fi su girma. To abin da ake buƙata shine kai imani Allah yana saman halittansa gaba ɗaya, yana saman halittansa gaba ɗaya. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah shine marinjayi, yana saman bayinsa. Wa za mu karanta wasu ayoyi a wannan littafin wanda suke ƙara tabbatar mana da hakan ne. Hassan bin Thabit yana cewa shahidtu bi idnillahi anna Muhammadan rasulul ladzi fawqa as-sama. Nabi Muhammadu manzon wanda yake saman samman bakwai ne gaba ɗaya, wanda yake saman samman bakwai. Abdullahi bin Rawaha yana cewa shahidtu bi anna wa'dallahi haqqun wa anna an-nara mathwal kafirina wa anna al-arsha fawqa al-ma'i dafin wa rabbul arshi fawqa al-alamina. Na shaida alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma wuta ita ce makoman kafirai. Na shaida al'arshi yana saman ruwa, kuma Ubangiji ta'ala yana saman halittansa gaba ɗaya. Wannan ita ce imanin sahabbai gaba ɗaya, imani da ya tabbata Qur'ani da hadisi, wanda sahabbai duk a kansa suke gaba ɗaya, suna kan wannan ne cewa Allah ta'ala yana saman al'arshinsa, al'arshi kuma yana saman halittan Ubangiji subhanahu wataala gaba ɗaya, yana saman sammai. To Allah ta'ala an ce yana sama, ba yana cikin sama ginanniya ba ne, sama ginanniyan nan ba ta isa ta ɗauki Allah ba, yana can sarari, can saman sammai gaba ɗaya. Samman bakwai ɗin a wuce su, a wuce al-kursi, a wuce al'arshi, can saman al'arshi gaba ɗaya. A nan Ubangiji subhanahu wataala yake, amma kuma ba abin da yake ɓuya masa na halittansa. Jinsa da ganinsa da iliminsa yana ko'ina a cikin halittansa.
Wannan shine zai nuna maka darajan Ubangiji subhanahu wataala da girmansa da ɗaukakansa. To wasu suna ta tawilin wa'in abubuwan, shi yasa mai risala da ya zo ya ce wa annahu fawqa arshi majidi bi zatihi, don wasu suna cewa ai da ikonsa ne yake saman saman bakwai. Sai mai risala ya ce yana saman al'arshinsa da zatinsa, kar ma ka tsaya kana wani tawili, ya fito da abun bulo-bulo, da zatinsa, ba da iliminsa ba kawai, ba da ƙuduransa ba kawai, a'a, da zatinsa, iliminsa da ƙuduransa da jinsa da ganinsa, kuma yana ko'ina a cikin halittansa, a ko'ina da ina. To wannan duk yan bidi'a ne suka zo suka yi ta shigarwa mutane tawili, har ma wai wannan abu ya zo ya zama kamar wani bakon abu. Amma abu ne wanda Qur'ani, hadisai sun tabbatar da wannan. Qur'ani ya tabbatar, sahabbai a kansa suke, magabata a kansa suke, su Imam Malik duk a kansa suke. Kuma da shi ne ma Allah ya halicce ka, da wannan aƙidan Allah ya halicce ka. Ba wanda ya tashi yana yaro bai san Allah yana sama ba, sai dai a canja masa daga baya. Kowa a zuciyarsa yadda aka halicce shi ya tashi yana yaro ya san Allah yana sama. Allah yana sama ne. In ka ji ya ce maka Allah yana ko ina, to ka tambaye shi wa ya gaya masa, wallahi zai gaya maka wanda ya koya masa wannan aƙidan. Amma ya cewa Allah yana ina, ya ce maka Allah yana sama, to ba zai iya gaya maka wa ya koya masa wannan ba. Ko da ko daga baya joni na faɗa. Dan ni na taɓa jaraba, na tambayi wani yaro na ce Allah yana ina, yara biyu, ɗayan ya ce Allah yana sama, ɗayan kuma ya ce yana ko ina. Sai na ce wa ya koya maka Allah yana ko wa ya gaya maka? Sai ya ce Hassan ne ya gaya mini. Wani wansa ne. To kaga ya gano sai da ya faɗi wanda ya gaya masa hakan, shi kuma wancan bai zai iya faɗan wa ya gaya masa ba. So da jibilla ne, haka Allah ya halicce ka, haka Allah ya halicce ka da wannan. Sai dai a canja maka wannan fitiran, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi Allah. Saboda haka Allah ne ya halicce ka da haka. Shi yasa kurma wanda bai taɓa magana a duniya ma, idan zai ce Allah zai daga hannunsa sama ne ya nuna maka, wa koya masa? Duk kuramen duniya yaren su ɗaya ne, in dai Allah ne za a daga hannu sama ne, wa koya musu? Idan za ka yi addu'a za ka daga hannunka sama. Kai in baka ɗaga hannunka sama ba ma, in kana addu'a zuciyanka sama take tafiya. Ko sujjada kai a ƙasa, ka sa sujjada a goshinka kana addu'a, to za ka ga hankalinka ya tafi sama ne, kana ganawa da Ubangiji sama. Ko da ko a baki kana cewa Allah yana ko ina, baka yadda da hakan ba a zuciyanka, sai ka ji zuciyanka ta tafi sama, kana ganawa da Ubangiji ta'ala. To in ko da a ce Allah yana ko ina, zuciyanka sai ta yi ta yawo kawai a ko inan ko? Ko in za ka yi addu'a sai ka yi ta yawo da hannayenka kawai, ba ɗaga su za ka yi sama ba, amma za ga sama har haka mutum zai yi ɗaga sama sosai. To sannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gana da Ubangiji ta'ala, yawo aka yi ta yi da shi a cikin duniya ne ko ina aka je da shi? Sama, saman samman bakwai shine mi'raji. Sanda aka wuce samman bakwai din gaba ɗaya aka je Sidratul Muntaha, mala'ika Jibril ya tsaya a iya na ya ce ba zan iya wucewa ba, shi kuma ya wuce ya je ya gana da Ubangiji ta'ala. To inda Allah yana ko ina kawai ba sai je ko inan ba. To kaga wannan duk wanda zai kawo maka wata sabuwar aqida ba wani abu daban, wannan aqida saɓani wannan aqidan, to sabuwar aqida ne, sabuwa ce. Amma aqida ta haƙiƙa wanda ta tabbata da dalilai na Qur'ani da hadisi da hankali da yanda aka halicci mutum shine jibilla, to shine Ubangiji ta'ala yana saman halittansa, ya ɗaukaka a saman halittansa gaba ɗaya. So dalilan suna da yawa, malam zai kawo mana wasu. Yace wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, thumma stawa 'ala al-arsh. Allah ta'ala ya daidaita a saman al'arsh, ya ɗaukaka a saman al'arshinsa, ko sannan ya daidaita a saman al'arshinsa. Mala ya ce fi sittati mawadhi, wannan ya zo a cikin wurare guda bakwai a cikin Alƙur'ani. Akwai a suratul Araf, akwai Yunus, akwai Ra'ad, akwai Furqan, akwai Hadid, akwai Sajada. Haka jere su haka. Guda shida kai, sorry, sitta, sitta, guda shida. Guda shida. Al-Araf, Ubangiji ta ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Allah ta'ala shine halicci sammai da ƙasai a cikin kwana shida, sannan ya daidaita a saman al'arshi.
A Yunus shi ma haka, inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arsh. Sannan arad kuma Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa ala al-arsh. Allah shine ya ɗaukaka sammai wato guda bakwai ba tare da wani ginshiki da kuke ganin su ba, haka kawai ba abin da ya tokare samman na, haka Allah ya halicce su ya ajiye su a haka, sannan ya daidaita a saman al'arshi. Sannan a cikin suratul Furqan, alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Allah shine ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su a cikin kwana 6, sannan ya daidaita a sama al'arshi. Sai Sajada, Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Shi ma kaman wancan, Allah shine ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su a kwana 6 daidaita akan al'arshi. Sannan sai hadith ta ƙarshe, huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Shine halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, sannan ya daidaita a saman al'arshi. To in mun lura wa'annan ayoyin duk sun zo da ƙaidi, duk sun zo da ƙaidi guda guda biyar ɗin nan. Allah halicci sammai da ƙasai sannan ya ɗaukaka a sama al'arshinsa. To amma wancan sai ta zo ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita a saman al'arshinsa, ya daidaita a saman al'arshinsa, bata ce sai da ya halicci sammai da ƙasai ba. To tuntuni yana sama al'arshinsa ko sai da ya halicci sammai da ƙasai ya daidaita a sama al'arshinsa? Kaga tunda aka ce thumma sannan, yana nuna daga baya ne kenan. To sai zo a hadisi, wani ya zo ya tambayi manzo Allah sassama, hadisi ne hasan, aina kana Allahu qabla an yakhluqa as-samawati wal ard? Ina Allah yake kafin ya halicci sammai da ƙasai? Tunda ya ce sai da ya halicci sammai da ƙasai sannan ya daidaita a sama al'arshi, ayoyi guda biyar ɗin gaba ɗaya. To kaga ɗayan ma za a iya ɗaukan abin nan hamlul mutlaq alal muqayyad, shi ma ya zama hakan ne ta suratu Taha. To sai ya ce masa kana fi ama'in ma tatahu hawa'un wa ma fawqahu hawa. Kafin ya halicci sammai da ƙasai yana saman girgije ne fari, abin da ke samansa sarari, abin da ke ƙasansa sarari ne kawai, babu sammai ɗin ma. To kaga duka wannan dai ka sallama ka yi imani kawai. Ubangiji ta'ala dai ala ayi halin yana saman halittansa gaba ɗaya, yana saman halittansa. Amma da ya halicci sammai da ƙasai sai daidaita a saman al'arshinsa kuma gaba ɗaya. To al'arshin ma kaga shi dai Allah bai da farko bai da ƙarshe. Al'arshin ma halittansu yayi, kursi halittansa yayi, sammai da ƙasai ɗin duk halittansu aka yi. To idan kana son ka kuɓuta shine ka sallama wa Allah duk abin da ya faɗa, ka sallama manzo Allah sama duk abin da ya faɗa. Amantu billahi wa bima ja'a anillahi ala muradillah. Kamar yadda Imam Shafi ya ce, na yi imani da Allah da duk abin da Allah ya faɗa a bisa yadda Allah yake nufi. Na yi imani da manzo sama da duk abin da manzo sama ya faɗa a bisa yadda manzo Allah sama yake nufi. In ko kace zaka zurfafa tunani, to kaza fa kaza kaza, to zaka je ka bata kuma. Sai hankalinka ya baka wani abu daban sabanin nassi, sai ka je ka bata. Amma in ka sallama kawai Allah ya, duk ayoyin suna karantar da Allah yana saman halittansa, kuma shi yafi dacewa da me, da cikan mulkinsa. Ko taro aka yi zaka ga manya-manyan mutane suna sama ne, saura suna ƙasa. Ko ka je fadan sarki yana sama ne, talakawa suna ƙasa. To Allah ta'ala yana saman halittansa gaba ɗaya, dukkaninsa bayinsa ne, talakawansa ne, jalla jalaluhu. To ka sallama ka miƙa wuya, shikenan ka fita daga dukkan rikici. Kuma ko a lahira aka tambaye ka sai ka ce Allah hujjanka, in Allah ya ce me yasa kai wannan imani, sai ka ce Allah saboda ka faɗa a cikin Alƙur'ani har wurare guda shida, da sauran ma ayoyin da suke tabbatar da wannan wanda sun fi wannan. Tambaye ka me zaka faɗa, baka da dalili, baka da dalili. Yace wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Allah ta'ala yana faɗa cikin suratu Ali Imran, ya Isa, ya kai Isa.
Annabi Isa alayhi salatu wassalam, inni mutawaffika, ni mai ɗauke ka ne, wa rafi'uka, in ɗaga ka, ilayya, zuwa gare ni. Wato wannan ayan tana maganan ɗauke Annabi Isa alayhi salatu wassalam daga sararin ƙasan nan, sararin duniyan nan, zuwa ga sama. To amma malamai sun ƙara juna ilimi wajen fassaranta. Me ma'anan mutawaffika? Wasu suka ce ni mai kashe ka ne sai in ɗauke ka. Duk wanda ya wannan fassaran, to kaga bai yadda Annabi Isa zai dawo ba kenan. Inni mumituka, haka wasu suka fassara, amma wannan fassaran ba daidai ba ne. Wannan kuma saboda wafati yana zuwa da ma'anan mutuwa. Wafati yana hatta iza tawaffatu rusuluna. To kaga Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kaga Allah yana ɗauke rai, ana amfani da kalman wafati a matsayin ɗauke rai. To abun nan wasu kuma suka ce a'a, mutawaffika nan me saka bacci, me saka bacci, domin wafati yana zuwa da ma'anan bacci ko huwa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jaratum bin-nahar. Yatawaffakum bil-laili ay yunimukum bil-laili, shine yake sa ku bacci da daddare, da rana ya san me kuke. Suka ce ai ni ma'anarsa inni mutawaffika dan saka kai bacci, wa rafi'uka sai in ɗauke ka ilayka zuwa gare ilayya zuwa gare ni. To wannan ba ta da matsala, don zai iya yiwuwa sai da ya bacci ne aka ɗauke shi. Sannan fassara ta huɗu, ta uku wanda ita tafi, inni mutawaffika ai inni qabiduka, ni mai ɗaukan ka ne gaba ɗayanka, wa rafi'uka, in ɗaga ka, ilayya zuwa gare ni, wato zan mai da kai sama, tunda dama Allah ta'ala a can saman yake, saman sammai ɗin gaba ɗaya. To kaga mutawaffika nan daga taufiya ne kenan, wato mutawaffika zan ɗauke ka gaba ɗayanka ba tare da na bar wani abu na jikinka ba. Shi ne wannan mutawaffika, wato cikakkenka gaba ɗayanka zan ɗauke ka, wa rafi'uka, in ɗaga ka, ilayya zuwa gare ni. Wannan shine fassara mai kyau na wannan aya. Saboda kenan Annabi Isa alayhi salatu wassalam bai rasu ba, Allah ya ɗauke shi ne zuwa ga sama. A lokacin da Yahudu suka so su kashe shi, kamar yadda muka yi bayani jiya ne ko shekaran jiya, suka zo su kashe shi, Ubangiji subhanahu wataala ya mayar musu da makircin su a kansu. Sai Allah ya ɗauke Annabi Isa, suka kashe wani suna zaton Annabi Isa ne, amma ba wai Allah ta'ala ya ɗauki ransa ba ne. Domin ya zo a hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, manzo sama ya ce yushiku an yanzila ilaikum Ibnu Maryama adalan hakama. Ya kusa Annabi Isa ɗan Maryam ya sauko zuwa gare ku, kafin duniya ta tashi zai sauko, yana mai adalci, yana mai hukunci a tsakaninku a bisa shari'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga Annabi Isa dai da yana daga cikin manya-manyan alamu na tashi alkiyama guda 10, akwai nuzulu Isa, kamar da ya zo a hadisi guda ɗaya, saukowan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, hadisin Bukhari da Muslim. So da haka Annabi Isa zai dawo, kuma bai rasu ba, Allah ya ɗauke shi zuwa ga sama ne, daga baya kuma zai dawo kafin duniya ta tashi, ya cika ta da adalci. To daga cikin siffofin Ubangiji ta'ala yana ɗauke abu, ya ɗaga abu. To da aka ce ilayya ɗin, yana nuna kenan Allah yana sama ne. Shine abin da ya sa malam ya kawo cewa daga cikin siffofinsa yana sama, don da ya ce zan ɗaga ka zuwa gare ni, to Annabi Isan yana ina? Yana sama ne. Sai wa qawlu, da faɗinsa subhanahu wataala, bar rafahu Allahu ilayhi, Suratul Nisa'i. Bal ba kamar yanda Yahudawa suke riyawa ba sun kashe Annabi Isa. Allah ta ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe Annabi Isa ba, ba su tsire shi ba. To a can gaba sai Allah ya ce bal ba kamar yanda suke faɗa sun kashe shi ba ko sun tsire shi ba, rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi ne. Saboda haka kenan yana sama. To da ya ce ilaihi din shine muhallin shayi, zuwa sama Allah ya ɗaga shi, kaga Allah yana sama kenan. Wa qawlu, da faɗin Allah ta'ala, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'uhu, Suratu Fatir. Ilaihi, zuwa ga Ubangiji ta'ala ne, yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kalmomi masu daɗi suke hauhawa, la ilaha illallah da zuwa wani zikiri da ake, duk wani abu mai lada to yana hauhawa zuwa ga Allah. Wal amalu salihu, aiki na gari, yarfa'uhu, Allah yana ɗaga shi zuwa gare shi. To kaga kuma dama Mala'iku idan suka zo, kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wan nahar. Mala'iku da su zo na dare su zo su gama aikin su ai canji da asuba. Na asuba su zo su gama aikin su da rana ai canji da la'asar. To idan suka kwana din da asuba din suna tafiya sama ne su kai wa Ubangiji ta'ala sakamakon ayyukanku. Haka ne in suka yi ni da la'asar din ma suna tafiya sama ne. Har Allah ta'ala ya tambaye su ma kaifa taraktum ibadi, alhali ya sani in sun tafi sama din sun kai fayil fayil ga ayyukan bayin, sai Allah ta'ala ya ce ya kuka bar bayina, sai su ce wajadnahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Mun same su suna sallah, suna sallan asuba, mun bar su kuma suna sallah sallar la'asar. In na yamma ne mun same su suna sallar la'asar, mun bar su suna sallan asuba. Sai ka kiyaye jam'in asuba da la'asar. To kaga zuwa ga Ubangiji ta'ala ake kaiwa, kamar yadda ya zo a hadisi yurfa ilayhi amalul layli qabla amalin nahar wa yurfa ilayhi amalun nahari qabla amalin layl. Ana kai masa aikin dare, a kai shi sama wurinsa kafin aikin yini. Haka nan aikin yini a ɗaukaka shi a kai shi sama wajensa kafin aikin dare. Haka mala'iku suke yi. Wannan ma yana tabbatar mana Ubangiji ta'ala yana saman halittansa. Sannan wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala a suratu Ghafir, ya hama nubni li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attaliu ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Wannan Ubangiji ta'ala yana faɗansa ne hikaya daga Fir'auna. Fir'auna yana cewa ya Hamanu, wazirinsa ne, ya Haman, ibni li Sarhan, ka gina mini dogon gini. Sarhan shine doguwar katanga. Ka gina mini doguwar katanga, la'alli ablugul asbaba, wataƙila in kai hanyoyi. Sai fasara ce asbaba samawati, hanyoyin sama. Ka gina min dogon katanga mai tsawo na haushi, idan na hau ko zan iso hanyoyin sama. Idan na tafi na tattakala can saman, fa'addalu ila ilahi Musa. Na'am, fa'addali, afwan, fa'u sababiya, fa'addali ila ilahi Musa, sai na tsinkayo ubangijin Annabi Musa. Wa inni la'azunnuhu kadhiba, ina zaton ƙarya yake yi, bai da wani Ubangiji ba ni ba. Haka yake faɗa. Wai Hamana ya ɗebo ya kawo mutane, ba shine zai gina ba, shi wazirinsa ne, a tattaro leburori masu aiki, ma'aikata, su zo su yi ta gina katanga ta yi tsawo can sama har ta kai hanyoyin sama ginanniya. Idan aka je nan ya ce zai takala ya tattaka can sama ɗin, ya ce fa'attali a sai na tsinkayo, wato na hango ila ilahi Musa, ubangijin Annabi Musa. Ya ce wa inni la azunnuhu kadhiba, ni na zaton ƙarya yake, bai da wani abun bauta. To muhallin shayi shine Fir'auna yana son a gina masa gini. Annabi Musa ya ce masa Allah yana sama, Allah ubangijinsa shine Allah abun bauta, ina yake? Allah yana sama. To shikenan, shine yanzu yake son a gina masa wata katanga wanda zai hau saman ya je ya leko. Idan ya ga Allah shikenan Annabi Musa ya gaskiya, in bai ga Allah ba kuma Annabi Musa ƙarya yake yi. To ta ina zai ga Allah? Yana da matsayin da zai ga Allah? Bai isan sama. To amma dai Fir'auna ya yadda cewa idan akwai Allahn, abun bautan Allah yana sama. Duk da cewa a zuciyansa ya sani, kamar yadda Allah ta'ala ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Saboda haka Allah su da Fir'auna ake magana da jama'a sa wannan ayan. Sun yadda cewa a zuciya zalunci da girman kai. To kaga a nan zai je sama ya hango Ubangiji subhanahu wataala, amma bai ce Annabi Musa ƙarya yake Allah baya sama ba. Kaga kenan a nan wasu malamai suke cewa Fir'auna ya fi ‘yan bidi'a da suka yi inkarin cewa Allah yana sama, ya fi su ilimi a nan, don ya yadda Allah yana saman, har yana cewa a sa masa tsani ya hau ya je ya leƙo Allah. Amma wani ko musulmi ne bai yadda cewa Allah yana sama ba. Ga kuma ayoyi da yawa muna nan muna karantawa. Yace wa qawlu, da faɗin Allah ta'ala, amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda fa idza hiya tamur am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Suratul Mulk.
Ana Allah ta'ala ne magana da kafirai mushrikai wanda suka ƙi su yi imani da manzala sama. A amintum, yanzu kun amince ne? A amintum, kuna amincewa ne, man fis sama'i, wanda yake saman sammai, an yaksifa bikumul arda, ya rikito muku da sammai, ya rikito muku da ƙasai, fa idza hiya tamur, sai ku ga tana taraurawa. Wato kun ƙi ku yi imani, shin kun amince ne, kuna da garantin Allah bai zai burma muku, bai zai kisfe muku ainihin ƙasai ba? Shine ma'ana an yaksifa, ya burma muku ƙasa, ya kisfe ku da bana, ya shafe ku da ƙasan, sai gashi ƙasan ta kama raurawa. Kuna da wannan amincin ne? Wato kuna da tabbacin Allah ta'ala bai zai sa ƙasa ta shafe da ku ba, ta kurma da ku, ta kama raurawa da ku? Ku yi imani mana. Am amintun, ko kuma amince ne, man fis sama'i, wanda yake saman sammai ɗinsa, an yursila alaikum hasiba, ya aiko muku da azaba, shine hasiban, wata azaba ta musamman daga sama, ko ta ruwan duwatsu, ko ta ruwan wuta, ko wani abu makamancin wannan. Sai ce fasatalamuna kaifa nadhir, da sannu za ku sani ya gargaɗi na zai kasance, wato ya sakamakon gargaɗin zai kasance idan ba ku yi imani ba. Allah zai aiko muku da uquba. Muhallu a nan ana gargaɗin kafirai da suka ƙi su yi imani kan suna da tabbas Allah bai zai sa ƙasa ta girgiza da su ne ta haɗiye su ba, ko suna da tabbas Allah bai zai aiko da azaba daga sama ba ne suka ƙi su yi imani. Ya kamata su ji tsoron Allah su yi imani. Allah zai iya shafe su da ƙasa, zai iya kuma rikito musu da azaba daga sama. To a nan man fi sama'i, Ubangiji ta dace wanda yake sama. Fi ɗin nan mai ma'anan ala ne. Man fi sama'i ai man ala sama'i, wanda yake saman sammai. Ba za ka ce wanda yake cikin sama ba, domin sama gineniya ba ta isa ta ɗauki Allah ba. To su ko huruful jamri ta tanawab, huruful jar, wurin ala ana iya sa fi. La usallibannahu fi juzu'in nakhli, ko fi juzu'in nakhli ai ala juzu'in nakhli. Kaga zan tsire shi a bisa abun nan kututturen dibino, ba ciki ba, sama ne ake tsire mutum da shi. To nan fi sama yana nufin alas sama'i. In ko ka fassara fi da ma'anan zarfiya cikin sama, to as-sama'un nan ba sama ginanniya ake nufi ba, uluwun ake nufi, ɗaukaka, wanda yake cikin ɗaukaka. Kaga saman samai ɗinsa gaba ɗaya kenan, man fil uluwi kenan, man fil uluwi. Domin as-sama'u asalinsa as-sumu ne, ɗaukaka ne, yana zuwa da ma'anan ɗaukaka, yana zuwa da ma'anan sama wanda take ginanniya. To yanzu wanda yake saman sammai ɗinsa kenan, shine man fi sama'i ai man ala sama'i. Kaga as-sama sai ya zama ismu jinsin duka sammai guda bakwai ɗin ake nufi. To Allah ta'ala a nan ya nuna yana saman sammai guda bakwai, yana can wani sarari saman samman guda bakwai. Wato ba yana cikin sama ginanniya ba, ko ba yana cikin ƙasa ko halittansa a cikin halittansa nan ba. Wa qawlu, da faɗin Allah ta'ala, huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine halicci sammai da ƙasai, fi sittati ayyamin, a cikin kwana shida, thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya daidaita a saman al'arsh. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, Allah ya san abin da yake shiga cikin ƙasa, kamar tsirran da ake sawa a cikin ƙasa ko matattu da ake sawa a cikin ƙasa, duk abin da za a tona rami a sa, Allah ta'ala ya san adadinsa, ya san da shi. Wa ma yakhruju minha, da abin da yake fitowa a cikin ƙasa na tsirrai ko ciyawa ko menene. Wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da yake saukowa daga cikin sammai, daga sammai kamar ruwan sama da arziki da sauransu, duk Allah ta'ala ya sani. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa cikin sama, mala'iku da ayyukan bayin Allah da ake kaiwa, duka ya sani. Wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku da iliminsa da jinsa da ganinsa, aina ma kuntum, duk inda kuke. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah subhanahu wata'ala yana ganin abun da kuke aikatawa. Wato wannan ayan kuma tana karantar da mu ma'iyya ta Ubangiji ta'ala, wanda ma'iyyan kala biyu ne, akwai ma'iyya amma mutlaqa, akwai ma'iyya khassa muqayyada. Akwai ma'iyya cewa Allah yana tare da bayinsa gaba ɗaya, amma a nan ana nufi yana tare da bayinsa da iliminsa da jinsa da ganinsa.
Wato iliminsa da jinsa da ganinsa yana ko'ina. Kaga Allah ya tabbatar wa kansa yana saman halittunsa gaba ɗaya. To kar kuma kai tamanin ko bai san abin da ke faruwa a cikin halittansa ba. Ya san abin da ke faruwa da kowa, kuma yana ganin komai, yana jin komai, ba abin da baya ji. Shi yasa ya zo a hadisi, wallahu fawqa al'arshi wa huwa ya'lamu ma antum alayhi. Allah yana saman al'arshinsa, amma ya san duk abin da kuke ciki, ya san halin da kuke ciki, ba abin da ke buya masa. To a nan Ubangiji ta'ala ya ce wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku aina ma kuntum, duk inda kuke. Abinda magabata suka fassara ayan, iliminsa yana tare da ku da jinsa da ganinsa. Sai wasu yan bidiya suka ce a wai yana tare da ku da zatinsa. To yana tare da ku da zatinsa, to wa'incan ayoyin na baya zaka fassara su, wanda suka ce yana saman al'arshinsa? Kaga ba yana tare da ku da zatinsa ba ne. Sannan in ka ce Allah yana tare da kowa da zatinsa, idan kana Jimeta Allah yana tare da kai, in kana Yola Allah yana tare da kai da zatinsa, in kana Mubi haka, kana Ngurore, kana Numan, kafin ka bar Adamawa ka kasa Allah sun kai guda 1000. Ko yana nan Kano, yana Kano, yana Abuja, yana Lagos, yana Yola, yana Jalingo, yana Maiduguri. Saboda haka sai kaga Ubangijin ta'alan kenan ba ƙwaya ɗaya ba ne, tunda ka ce da zatinsa yake tare da su. Kaga ka mai da Allah abubuwa ne da yawa, ba abu ɗaya ba ne. Kuma Allah ta'ala shi kaɗai ne, yana saman al'arshinsa, amma iliminsa kuma ko ina yana nan, ganinsa ko ina, ba abun da baya gani. Wannan ita ce aƙida ingantacciya. Kuma abun da ke nuna cewa Allah yana tare da bayansa da iliminsa ake nufi shine Ubangiji ta'ala ya buɗe ayan da ilimi, ya rufe ta da ilimi, da ya ce ya alamu abun da ke fita da abun da yake hawa sama da abun da yake saukowa, sai ce wa huwa ma'akum, yana tare da ku. Da me kenan? Da iliminsa. Sai sa a ƙarshe sai ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke aikata. Kaga da iliminsa da ganinsa da jinsa ne yake tare da ku a ko ina, ba abin da zaka iya buya masa. Amma kuma yana saman al'arshinsa, kuma yana saman halittansa gaba ɗaya, amma iliminsa kuma yana ko ina, jalla jalaluhu. Wannan shi yake nuna maka girman Ubangiji subhanahu wataala. Amma wani abun halitta, in kana nan iliminka baya can, ganinka baya can, jinka baya can, sai in kana wajen ne zaka gani ko ka ji iya abun da zaka iya ji, ba komi ba. To amma Ubangiji subhanahu wataala yana sama al'arshinsa, amma kuma iliminsa yana ko ina. Shi yasa shi ma Ibn Abi Zaid ya ce wa annahu fawqa arshil majidi bi dhati wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah yana sama al'arshinsa da zatinsa. Littafi ne na Malikiya, risala dai wanda ake karanta a zaure. Yana saman al'arshinsa da zatinsa, amma iliminsa yana ko ina. Shikenan magana ta ƙare. To bayani akan ma'iyya ta Ubangiji ta'ala, iliminsa yana ko ina da jinsa da ganinsa, insha Allah sai a darasi na gaba za mu ci gaba. Za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.